Assalamu alaikum, barkanmu dai, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin girke-girke mu na Secret Recipe of Your Favorite Chef, wato Chef Mancy. Yeah. So alhamdulillah, yau mun sake kawo muku sabon girki, wato fatan wake da dankalin Hausa da kwai da ginger juice. Alhamdulillah, yanzu za ku biyo mu ku ga abin da muke buƙata na yin fatan wake da dankalin Hausa da ginger juice. Muna da tattasai da attarugu da muka jajjage, akwai manja, dankalin Hausa, kifi, smoked fish, akwai albasa, akwai daddawa da stockfish, akwai siga na yin ginger, akwai wake, akwai dunkulenmu da muka hada, spices ɗinmu da muka hada, sai albasa. To alhamdulillah, yanzu za ku biyo mu ku ga abubuwan da za mu zuba, yadda za mu yi fatan waken. To yanzu zan ɗauki tukunya na, zan ɗora akan wuta, sannan ɗauki manja in zuba a cikin tukunyar. To yanzu zan ɗauki ƙwaina in dafa ta daban a cikin ruwan zafi. To na sa manja a cikin wuta, yanzu zan zuba albasa a cikin manjan. Yawwa, yanzu while manja na yana soyuwa, zan ɗibi kayan miya in zuba. Sannan zan ɗauki kifi, wato smoked fish, gasasshen kifi kenan. Wajen Inyamurai nake siyan smoked fish na wanda suke gasawa ɗin a wuta. Sannan zan zuba daddawa da stockfish. So yanzu na zuba stockfish, na sa daddawa, na sa albasa da kayan miya. Ga dankalin Hausa na, na fere ta, na wanke ta. Yanzu zan zuba dankalin Hausa na da na fere da na wanke a ciki. To da yake mun san cewa dankalin Hausa ba daɗewa yake akan wuta ba, to zan ɗan sulalata da kaɗan domin wake na, na riga na dafa wake na daban tun da safe, domin kun san yadda wake yake daɗewa kafin ya nuna. Amma ɗanyen jan wake ne na ɗauka na tafa, za ku ji yanzu har ta yi laushi. Shi yasa ba zan iya zuba waken yanzu a cikin sauce ɗin ba. Zan ɗan bari dankali na da na zuba ya ɗanyi, sai in rufe, sannan sai in ɗan zuba mata ɗan ruwa kaɗan. Zan ɗan zuba ruwa a ciki domin kar kayan miyan da na zuba ya ƙone, amma ruwan ba da yawa ba, ɗan kaɗan zan sa tun da wake na, na riga na tafasa waken. Yawwa, to yanzu zan ɗan duba ƙwan da na sa a ruwa ko ya nuna. Kamar ƙwan saura kaɗan. Yanzu zan ɗauki wake, zan juye ta a cikin nan, sannan kuma sai in bar ta su nuna tare gaba ɗaya da waken da dankalin da su kifin da na zuba a ciki. To yanzu dai kun ga ba is not ba shi da wahala. Nan da na har na gama da na already na tafasa wake na, na ajiye, dan na sa wake na daɗewa kafin ya yi laushi. Da haka na tafasa wake na, na ajiye. Yanzu kawai jira zan yi da dankalin da waken su haɗu da kifin su nuna tare. To kafin in rufe gabaki ɗaya, in samu waje in zauna dan ba da ko minti 5 ne abincin nawa ya nuna, zan zuba sinadarin ɗanɗano mai daɗi. Ga su nan. Akwai ginger, akwai kanamfari, akwai su dunkule da na zuba.
Kamar yadda na gaya muku, ni ba mai cin gishiri bane ba a abinci. Ban damu da gishiri a abinci ba. Shi yasa yawancin abinci na ba na sa mata gishiri. Amma kayan ƙamshi kam, abinci na yana jin kayan ƙamshi irin su citta, kanamfari, busasshe haka. Zan daka su da dunƙule na in ajiye. Duk sanda zan yi amfani da shi, haka nake haɗawa in yi amfani da shi. To, yanzu dai alhamdulillahi har na kammala faten wake na da dankali da kuma dafaffen ƙwaina. To yanzu zan ɗan bada ɗan minti 10 domin waken da dankalin su haɗu su nuna sosai, sannan ƙwan ma ya dahu, in fere in zo in yi dressing wa mai gida. To alhamdulillahi, as you can see, faten wake na ya nuna, sannan kwan da nake dafawa ya dahu. To na kashe wuta, yanzu zan zo in yi dressing, in zo in haɗa ginger juice ɗina in kai wa mai gida ya sha, ni ma in ci in sha. Alhamdulillahi. Yanzu dai ga ginger ta, zan daka ta. In na daka ta, zan zo in tace. In na tace, sai in zo in zuba mata siga, sai in haɗa gabaki ɗaya. To alhamdulillah, bayan na tace ginger ta, ga ta nan. To alhamdulillah, da wannan muka kawo ƙarshen girke-girkenmu na yau na Secret Recipe of Your Favorite Chef, wato Chef Mansi. Ubangiji Allah ya samu gama da duniya lafiya, amin. So insha Allah muna sa rai inda rai da lafiya mu haɗu a mako mai zuwa, inda za mu sake kawo muku wani sabon salon girke-girke mai daɗi, mai gina jiki da sauransu. Ina fatan za ku je gida ku gwada irin wannan abincin domin kuma ku yi wa mai gida, kuma ku yi wa kanku ku ci. Kun san fatan wake da kwai da dankalin Hausa gabaki ɗaya, they are source of protein da carbohydrate wanda za su baka lafiya a jikinka sosai. Ana so mutum ya zama yana da protein, amma protein ɗin ma kai yayi yawa. To alhamdulillahi, mu haɗu da ku a mako mai zuwa inda za mu sake kawo muku wani sabon salon. See you, a sha ruwa lafiya gobe. Love you, bye bye.